Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa. Shugaba Trump na Amurka ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ila wanda take riƙe da su a Gaza, tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kudar ta muddin ta bijire. A Najeriya, al'umma a jihar Zamfara sun shiga yanayi na damuwa da kaduwa bayan wani ƙazaman harin bindiga da ya sanadin rayuka da jikata da dama a Bukuyum.
Mun sha faɗi cewa yankin Bukuyum babu zaman lafiya. To a hakikanin gaskiya wannan yankin namu, wallahi tallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane suna cikin kaduwa da razana.
Tsofaffin 'yan majalisa a Najeriya na mayar da martani yayin da ake dakon rahoton binciken kwamitin da'a na Majalisar Dattijan Kasar kan zargin da Sanata Natasha ta yi wa shugaban majalisar Godswill Akpabio cewa ya nemi ya yi lalata da ita.
Wannan al'amarin dai bai yi daɗi ba. Ita majalisa tana da doka. To a lokacin da wannan abun ya faru, ya kamata da a ce ita ta bi wannan doka tukun ta gabatar da korafinta gaban majalisa kafin ta fita waje ta yi magana.
A jamhuriyar Nijar za a ji yadda wani attajiri ya gwangwaje ɗalibai da miliyoyin kuɗaɗe domin kalacen watan azumin Ramadana. To amma kafin mu je ga waɗannan rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa, kuma ya zama dole su ɗau matakai domin kare kansu da tsaro. A wani jawabi da gabatar kai tsaye ta kafar talabijin, ya ce dole ƙasashen Turai su shirya da kuma sa ransu cewa ba lallai Amurka ta ci gaba da mara musu baya ko taimaka musu ba. Ya ce kada su naɗe hannu makomar nahiyarsu ta kasance a hannun gwamnatin Washington ko Moscow.
He's trying to sensitize the French people to the need for massive increases in defense.
Wakilin BBC ya ce yana ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasarsa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa fannin tsaro, ƙara kuɗaɗen haraji da kuma tabbatar da zaman lafiya a nahiyar Turai baki ɗaya, musamman a wannan lokaci da suke shirin gudanar da babban taro kan tsaro a Turai. Jami'ai a Ukraine sun ce mutane biyu sun mutu a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani otel da ke birnin Kryvyi, mahaifar shugaba Zelensky. Akwai kuma mutane 29 da aka jikkata. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zaƙulo masu sauran numfashi a baraguzan gine-gine. Wannan hari na zuwa ne sa'o'i bayan Amurka ta tabbatar da cewa ta daina musayar bayanan sirri da Ukraine, wanda hakan zai kasance babban ƙalubale matuƙa ga Ukraine wajen iya daƙile hare-haren Rasha.
Many of Mr. Trump's Republicans see his hard line as a way of levering on Europe to better defend itself.
Wakilin BBC ya ce 'yan Republican da dama na ganin Trump na ɗaukan waɗannan matakai ne masu tsauri domin Turai ta koyi riƙe kanta. Shugaba Trump ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ilawan da take riƙe da su a Gaza, tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kodar ta muddin ta bijire. Ya kuma yi kira ga shugabannin Hamas su fice daga yankunan Falasɗinawa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya gargaɗi al'ummar Gaza cewa za su rasa rayukansu muddin aka ci gaba da amfani da su wajen riƙe Isra'ilawa a yankin.
A senior Hamas official has told the BBC two direct meetings took place in Qatar.
Wakilin BBC ya ce wani jigo a Hamas ya shaida BBC cewa an tattauna kai tsaye tsakanin wakilan fadar White House ta Amurka da jagororin Hamas a Qatar kan sakin sauran Isra'ilawan da ke hannunsu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta dakatar da shiga ƙasar ta yawon buɗe ido, matakin da ke zuwa ƙasar mako 2 da amincewar rukuni na farko na baƙi daga ƙetare shiga ƙasar a karon farko bayan shekaru 5. Kamfanonin da suka shirya wa mutane tafiya zuwa birnin Rason da ke arewa maso gabashin ƙasar kusa da iyakar China, an shaida musu cewa an soke shigar mutanen ƙasar zuwa nan gaba. Gwamnatin Pyongyang dai bata bayyana dalilanta na ɗaukan wannan mataki ba. Jami'an kwana-kwana na ƙoƙarin shawo kan wata gobara da ke ci yau kwanaki 3 a birnin Peru Lima. Gobara ta tashi ne a wani rumbun ajiya mara izini, daga bisani kuma ta yaɗu zuwa gine-gine da ke maƙwabtaka tare da tafka mummunan barna. Babu da ya rahoton rasa rayuka, amma mutane da dama sun rasa gidajensu. Ana amfani da manyan motoci wajen kai ruwa yankin da gobarar ke ci gaba da ci saboda ƙarancin ruwa da ake fama da shi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu soma daga Faransa, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa Faransa da Turai sun shiga wani sabon zamani wanda ke buƙatar ɗaukar babban mataki mafi girma da bata taɓa gani ba cikin shekaru. Mr. Macron na mayar da martani ne kan sauya manufofin Amurka kan yaƙin Ukraine da kuma barazanar Amurka kan ƙara harajin kasuwanci a Turai. Ga Auwal Janyau da ƙarin bayani.
A wani jawabinsa ta talabijin, Mr. Macron ya ce ya kamata Tarayyar Turai ta sauya tunani. A cewarsa, Amurka yanzu ba abin dogaro ba ce, yana mai jaddada barazanar Rasha ga tsaron Turai.
Nous avons dès le premier jour décidé de soutenir l'Ukraine.
Ya ce tun a farko mun amince mu goyi bayan Ukraine da kuma ƙaƙaba takunkumi ga Rasha, kuma mun yi abin da ya dace domin baya ga mutanen Ukraine na yaƙi ne don 'yanci, amma tsaronmu ma na fuskantar barazana. Idan dai har wata ƙasa za ta afkawa makwabciyarmu, hakan ya nuna ba mu da tabbas.
Et la paix ne peut plus être garantie sur notre continent même.
Mr. Macron ya kuma ce dole a amince cewa Amurka ba ta da tabbas game da manufofinta kan Ukraine, don haka dole a san da haka.
Mais compte tenu de l'évolution des menaces, de cette accélération que je viens de décrire,
Ya ce a makon gobe za a tara manyan hafsoshin tsaro domin tattauna wannan batu da kuma fito da hanyoyin samar da zaman lafiya wanda muka shirya wa Ukraine da sauran aminanmu na Turai. Yana fatan Amurka za ta goyi bayan wannan yunkurin.
Investissements qui exigent de mobiliser des financements privés.
A yau ne dai shugabannin Turai za su gana a Brussels domin tattauna batun Ukraine da kuma tsaro.
A gaida Auwal Janyau da wannan rahoton. Sashen Hausa na BBC ake sauraro kai tsaye. To nan gaba kaɗan a yau ake sa ran kwamitin ɗa'a na Majalisar Dattawan Najeriya zai miƙa rahotonsa kan binciken da ya game da zargin da 'yar majalisar dattawa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi cewa shugaban majalisar ya nemi yin lalata da ita. A jiya ne dai 'yar majalisar ta miƙa zargin nata a rubuce ga kwamitin bayan da shugaban majalisar dattijan Godswill Akpabio ya musanta wannan zargi a gaban majalisar. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Sanata Bala Ibn Na Allah, wani tsohon ɗan majalisar dattawa kana lauya, domin jin yadda yake kallon wannan batu.
To wannan al'amarin dai bai yi daɗi ba saboda ita majalisa tana da doka a wanda ake kira Senate rules. To kuma a wannan dokan an ƙara wata doka wanda ake ce ma legislative privileges, wato hakkin da aka ba ɗan majalisa. To a lokacin da wannan abun ya faru, ya kamata da a ce ita ta bi wannan doka tukun ta gabatar da korafinta gaban majalisa yadda waɗannan rules suka gabatar kafin ta fita waje ta yi magana. To yanzu sai aka wayi gari cewa kamar an riga malam masallaci. To aibin da zai jawo shine za a ɓata sunan majalisa, za a kuma kawo sunan ya zama lalatacce ga idon jama'a.
To yanzu gashi an ce ana son a miƙa batun ga kwamitin ɗa'a na ita majalisar dattawa. Kamar menene zai faru idan ƙaddara aka ce an bincika an gano zargin da take shi shugaban majalisar dattawa gaskiya ne?
Eh to ba zan ɓoye maka ba, da wuya wannan kwamitin ya fito da cewa zancen da take yi a gaskiya ne. A da ni da kai mun san yadda abubuwa suke tafiya a ƙasa. A wannan kwamitin dai, kwamitin shi Senate President ya laƙa shi. So ga doka bai kamata a ce wannan kwamitin yana iya determining wa'annan abubuwa ba. Amma abun da na sani, a majalisoci irin na duniya, idan irin wannan abun ya faru, za a kira mai tsawatawa na minority party da marasa rinjaye, za a kuma kira shi chief whip na ita jam'iyya mai ci, za a kira duk wani shugaba na wata jam'iyya wanda take da representation a nan a majalisa. To sai a yi su su ne ad hoc committee. To kaga su akwai sign din cewa za su yi adalci, tunda akwai 'yan adawa da sauransu duka aka yi mixing. To su waɗannan suna iya determining wannan magana bisa ga abin da doka ta ce.
To misali yanzu idan aka bi wannan ƙa'idar, aka kafa wannan kwamitin wucin gadi da ka kira ad hoc committee, kuma aka ce ya bincika ya gano waɗannan zarge-zargen gaskiya ne, me zai faru da shi shugaban majalisar dattawa?
Unfortunately, kaman a Najeriya babu moral conduct, babu kiyaye kima ga harkan gabatar da gwamnati. Amma in wuraren da ake da wannan ne, to ya kamata sai a kira shi shugaban cewa don a ceto sunan majalisa. Sai a yi kira gare shi cewa ya sauka don a samu wani wanda ake ganin cewa zai iya mai da martaban majalisa.
Ya ci gaba da shugabanci.
To kuma idan aka san haka ne, misali aka gano ita ce ke da laifi, kamar ƙagine ta yi masa fa?
Eto ita kuma da a doka kuma shine ya kamata a yi shine sai a dakatar da ita da aikin majalisa na wani tsawon lokaci. To amma an ɓata wannan matakin a lokacin da shi Omo Agege aka ce an zarge shi da satar mes, sai ya je kotu. Sai kotu suka ba da hukuncin cewa ba a iya koran sinata daga matsayin shi don ba shi aka kora ba, waɗanda suka zaɓe shi aka kora daga majalisa. Daga wannan kuma ba a yi appeal ba, to sai wannan ya zo ya zama doka. To kaga yanzu ba za a iya koranta ba kenan. To irin waɗannan haɗururan ne da ake gani ya kamata ko da yaushe za a yi hukunci a yi la'akari da aibin wannan hukuncin da kuma aibin shiga harkar shugabanci da sauransu, shine ba a yi ba.
Sanata Bala Ibni na Allah kenan, wani tsohon ɗan majalisar dattijai a Najeriya. To har wa yau muna Najeriya, inda al'umma arewacin ƙasar ke nuna damuwa game da ƙaruwar rikicin da ake samu tsakanin iyalai, lamarin da yake kaiwa ana aikata kisa. Wani na zuwa ne bayan wasu rikice-rikice har uku a gidaje daban-daban da aka samu a baya-bayan a jihar Bauchi, abin da ya kai ga mutuwar wasu mata uku. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Lamarin mutuwar Wasila Abdullahi 'yar shekaru 24 bayan wani faɗa da mijinta kan abincin azumi, da yadda wata uwa ta rasa ranta a cikin wani rikicin da ta yi da ɗan cikinta, da kuma kashe wata mata da ake zargin kishiyarta ta yi, sun sa mutane na tambayar ko me ke faruwa ne a cikin wannan al'umma. Dr. Aliyu Usman Tilde mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a jihar ta Bauchi.
Abubuwa biyu ne, ɗaya shine halin tattalin arziki da ake ciki, koma bayansa iyalai da yawa suna cikin hali na tsanani sosai. To idan aka samu talauci, to laifi da kuma taɓarɓarewar tarbiyya har da kafirci ma duk sai su biyo baya. To idan ba an kai zuciya nesa ba ko kuma akwai ƙwaƙƙwarar tarbiyya, wannan shine dalili na biyu. To sai ka ga nan da nan an aikata aika-aika. Na biyu ɗin, kamar yadda na ce, shine tarbiyya. Ita tarbiyya ita za ta danne zuciyar mutum ko da wani irin hali yake ciki, ya tabbatar da cewa bai yi aikin da na sani ba. To tarbiyya kuma aba ce mai tsada saboda tana buƙatar iyaye, tana buƙatar gida zaunanne wanda yake da kwanciyar hankali da wadata a ciki. Akwai wasu dalilan a baya, akwai yanda aka ɗauki mace a cikin al'ummarmu. Mace ba a bata girma na ɗan adam da haƙƙi irin na ɗan adam yanda ya kamata a yi a cikin al'ummarmu.
Chief Magistrate Safiya Musa, wadda ita ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar lauyoyi mata na jihar Bauchi, ta ce suna samun ƙorafe-ƙorafe kan cin zarafi da dama, kuma mata ne suka fi fuskantar cin zarafin saboda rauninsu. Sai dai ta ce ƙungiyarsu na iya nata ƙoƙarin, kuma ana samun ci gaba a fannin shari'a da samar da adalci ga waɗanda aka ci zarafinsu.
Wani abun ko kuna yin sai kin ga ya ci muku tura, saboda za ki ga wani an fara gagagagaga, in ba mun haɗin ba sai ki ga abubuwan sun taru mana, sai kuma kafin ki ce menene wannan sai ki ji an saki mutum. To sauƙi sauƙin tan yanzu da ike a ƙungiyancen ana abu, Human Rights za ta shigo, mu za mu shigo, su Ikra Foundation, su wane ne, da kuma wannan Action Aid din da ake haɗuwa under Her Excellency. To ido na kai gaskiya yanzu da ɗan sauƙi, ba kamar in shekarun baya ɗin nan da ake kowa ya yi abin da ya ga dama, kusan yayin babu wani abu da zai faru. Kuma kin ga da irin wa'annan ɗin duk riƙe su ake a gaban ƙananan alƙalai. To wani sai ya yi shekara da shekaru a gidan yari har sai izo inda gaɓar da za a sake shi ma a ce ba a yi shari'arsa ba. To amma yanzu duka sababbin dokokin Administration of Criminal Justice Law sun zo sun dakatar, yanzu babu abin da ake cewa remand proceedings, kai tsaye dole a tafi da shi high court.
Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi dai ta ce za ta kaddamar da wani gangamin wayar da kai ga masu ruwa da tsaki a jihar domin lalubo inda matsalar take da kuma yadda za a shawo kanta. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Abuja, Najeriya, 6 saura minti 16 agogon GMT, haka lokacin yake a London. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC kuke sauraron wannan shiri. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda wani attajiri ya gwangwaje ɗalibai da miliyoyin kuɗaɗe domin kalacin watan azumin Ramadana. Amma yanzu bari shirin ya yada zango a Ghana, inda ministan harkokin wajen ƙasar Ghana ya sanar da kafa cibiyoyin yin fasfo na musamman a birnin Accra da wasu yankunan ƙasar ga maniyyata aikin hajji, inda ake sa ran mahajjata 500 za su tashi daga ƙasar bayan gwamnati ta rage farashin aikin hajjin na bana. Da kafa wannan cibiyoyi ko wannan cibiya na musamman domin taimakawa mutane. Ga rahoton Fahad Adam daga birnin Accra.
A lokacin da yake kaddamar da cibiyar samar da fasfo na musamman ga maniyata aikin hajjin bana na ƙasar Ghana, ministan harkokin waje na ƙasar Sam Okudzeto Ablakwa ya ce an kafa cibiyoyin fasfon alazai na musamman ne a birnin Accra da sauran yankuna domin hanzarta tare da sauƙaƙa samar da fasfo ɗin ga mahajjatan na bana. Kuma ya ƙara da cewa cibiyoyin na musamman sun fara aiki ne tun daga ran 4 ga watan Maris zuwa ran 13 ga watan Maris, inda aka rage wa mahajjatan kuɗin fasfo ɗin, inda za su biya CD 500 kacal. Al'ummar musulmin ƙasar Ghana dai na ci gaba da yabawa da matakin, wanda da yawa ke ganin zai magance matsalolin da ke janyo tsaiko a gudanar da shirye-shiryen aikin hajji duba da ƙayyadadden lokacin da ake da shi. Salihu Sha'ibu Sarauta wani fitaccen ɗan jarida ne wa ƙasar ta Ghana, wanda ya yaba wannan shawarar da gwamnati ta yanke da matakan da ta ɗauka domin tabbatar da maniyatan aikin hajji ne kawai za su samu wannan fasfo.
Wannan ra'ayi mai kyau ne. Dalili kuwa a ainihin shi don kansa fasfon ma samunsa matsala ne, balle an kai wannan lokaci na aikin hajji. Shi yasa kawo shi kusa, kawo shi ga ainihin wannan waje a ce za a yi musamman ga alhazai abu ne yawa cibiyoyin, abu ne mai kyau da nadin decision ne mai kyau da gwamnati ta ɗauka. Kuma matakan da aka ɗauka da cewa lalle lalle sai an tabbatar wannan maniyyacin aikin hajji ne sannan a mai wannan matakan da aka ɗauka kenan, sai ka gwada wani alama na cewa ka biya kana da niyyan aikin hajji sannan ama saboda wasu wanda za su yi amfani da dama su shiga su je su samu fasfo saboda cunkoson da ake samu a fasfo. Yasa ni wannan abu ne mai kyau da aka ɗauka kuma zai taimaka.
Ana sa ran alhazai 5,000 ne za su tashi daga ƙasar Ghana a bana, inda gwamnati ta rage farashin aikin hajjin daga CD 75,000 a shekarar da ta gabata zuwa CD 62,000 a wannan shekara, inda kuma aka sanya ran 13 ga watan Maris a matsayin ranar ƙarshe da za a rufe karɓar kuɗin aikin hajjin na bana. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da azumin watan Ramadana, wani hamshakin ɗan kasuwa a Nijar ya baiwa ɗaliban jami'o'in ƙasar tallafin kuɗi sefa miliyan 60 domin taimaka musu yin azumin a cikin sauƙi. Jami'o'in za su yi amfani da kuɗaɗen ne wajen sayan abinci ga ɗalibai waɗanda galibi suka fito daga gidaje marasa hali. Lawan Abacha Ari shine sakataren ƙungiyar ɗaliban jami'ar Yamai da ita ma ta samu gajiyar wannan tallafi, ga kuma ƙarin haske da yawa Cima'ila Yusufu.
Mun karɓi tallafi wanda ake cewa AOM, Alhaji Amadu Umaru Mai Nasara, wanda ya mana tallafi ga dukka jami'o'i na Niger gaba ɗaya. To cikin miliyon 60 da ya ba da, cikin mun muna da miliyon 20 mu ɗalibai na birnin Yamai. To abin da ya sa yake wanga abu, kusan cikin watan Ramadan ba kowa yake da hali ba. To ɗalibai su ma dai su ban kun san alawus su ba da lokaci ba yake zuwa. Wanga bursu da ake cewa yanzu shine wanga bawan Allah a kullum shekara na in azumi ya zo yana taimaka mana.
To ta yaya ne ɗaliban ke amfana da wannan tallafi da yake baku?
Ɗalibai suna zuwa restaurant inda suke cin abinci, ana ba su abinci kyauta. Muna mishi godiya, Allah shi mishi albarka. Da muryana da muryan duka ɗalibai na birnin Yamai muna mishi godiya. Tunda abu ne vraiment yana sa ɗalibai suna jin daɗi cikin wanga watan na Ramadan. Akwai matsaloli da yawa, amma shi gashi na ya zo ya ce ma ɗalibai, gashi na wanga ku ci abinci kyauta a ga resto inda kuke cin abincinku. Ku samu kuma ku wuce watan ga na Ramadan, wata mai mahimmanci. Shi abu ne wanda aka yi recommande ko ga Islam ma da an yi recommande Cikin watan nan a yi dai abubuwa masu kyawu, masu alheri.
Akwai wani kira da za ku yi zuwa ga sauran 'yan kasuwa masu hannu da shuni game da irin wannan aiki na alheri da AOM kin ke maku, kamar yadda kuka ce yau shekara 6?
Muna kira ga kowa da kowa da babban murya ga kowa da kowa, duk mai hali ya zo ya taimaka ma ɗalibai na jami'a babban birnin Yamai. Shi wanga abu da yake yi babu wani siyasa da yake sa, bai taba sa wani siyasa ba ga zuciyan shi, shi dai kawai taimako ne yanda kowa yake taimako ga wanga watan ta Ramadan. Haka nan ne shugabanninmu wata rana sai suka tai suka gane shi, suka ce mishi, wane gashi nan matsaloli da muke fuskanta a jami'ar Abdou Moumouni, muna so ku zo ku taimaka muna. Shi ne ya yarda ya zo ya taimaka mana. Tun ran nan bai sake cewa a'a zai saya daga nan ba. Lokacin nan da kadan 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 har ya zo ga miliyan 60. Abubuwan da muke duk kokowan da muke yi don ɗalibanmu su yi karatu cikin kwanciyar hankali da lumana.
Lawan Abacha Ari kenan, sakataren ƙungiyar ɗaliban jami'ar Yamai da ke jamhuriyar Nijar. To yanzu bari mu sake komawa Najeriya kan batun tsaro. Inda jami'ai a yankin karamar hukumar Bukuyum suka ce 'yan bindiga sun hallaka mutum fiye da 10 da raunata wasu da dama a harin da suka kai a wasu ƙauyuka da ke yankin. Lamarin da ya faru ne a jiya Laraba lokacin da 'yan bindigar suka yi wa mutane kwanton ɓauna. Honorable Hamisu A. Faru ɗan majalisa ne a kunce ɗan majalisar jihar ne a nan Zamfara da ke wakiltar yankin, kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Suka kawo hari a wani ƙauyen da nake wakilta cikin mazaɓar Adabka. To sun samu nasarar tafiya da mutane.
Kamar mutum nawa suka tafi da su?
To gaskiya suna da yawa dai ƙirga ba. Sosai ma'aikatan da suke wurin tare da haɗin kan mutanen gari, 'yan banga, 'yan sa kai da askarawanmu suka zo suka bi su a baya. Wurin su a baya ne abin ya faru, ashe su 'yan ta'addan sun yi musu kwanton ɓauna da ake ce ma ambushing. Bayan wasu sun wuce gaba sai wasu daga baya kawai aka buɗe musu wuta. To nan dai aka yi ɗauki ba daɗi, Allah ya sa cikin mutanenmu muka rasa mutum 12 yanzu waɗanda a ƙasa waɗanda aka wasu tura aka musu jana'iza. Daga cikinsu kuma sauran mutane suka jikkata, to an yi asibitin Sokoto da su, wato yanzu ba mu ƙididdige dai ainihin mutum nawa ne a can asibiti ba.
To yanzu tun bayan faruwar wannan lamari wani hali ake ciki a garin?
Mutane suna cikin kaɗuwa da razana a sanadiyyar wannan harin su kai hari ne na koyo shi suna kaiwa le. Mun sha faɗi cewa yankin Bukuyum babu zaman lafiya, mutane ba su kwanci hankali, mata da maza ga sunan suna ta tururuwa zuwa cikin garin Adabka inda da jami'an Mopol. To a hakikanin gaskiya wannan yankin namu wallahi tallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma kai wani yunkuri kuke yi a majalisa wajen gabatar da wa irin makamancin wannan kuduri a matakin jiha da kuma tuntuɓar ɓangaren gwamnatin jiha wajen ɗaukar matakan da suka dace a yankin?
Wallahi kullum ina kan ƙoƙari na, ina gabatar da motion a cikin majalisa, ina faɗi halin da ke ciki mazaɓu na a taimake ni da shi kashi mai daraja gwamna koyo shi ina faɗa mashi kuma shi na bakin ƙoƙarin shi. Lalle mu abin da muke son a yi shine abba a yi har yanzu. Yanda an ka je dajin Zurmi da dajin Tsafe aka fartake su, to a kai musu hari inda suke sansani gare su, an san inda suke a nan dajin Gando da Jiji da Mazararo har abin da kika bage ga iyaka da anka. Shi muke son a je da aka zo ta Zurmi a je ta sama da ƙasa a shiga wurin a fatattake su su bar wurin kuma lokaci guda mu shi muke buƙata a yi. Sannan mataki na biyu da muke buƙata a ɗauka shine akwai inda ake ce gurin ɗan sarki in kai to daga Anka inda iyaka da Bukuyum babu sahih da ba su kidnapping. Yanzu haka ɗauke muna mataimakin chairman na Bukuyum Local Government yana hannun 'yan ta'adda har yanzu. Sanadiyyar sun rena mutane suna ganin kamar ba za a yi aikin ba. To a sa mana road blocks da aka yi daga Gusau zuwa Tsafe har 'yan Kara aka sa road blocks, Allah ya kawo sauƙi wannan har yanzu ta zauna lafiya. To mu ma tun daga garin Anka ko tun daga garin Mayanci, junction din Mayanci, a sa mana road blocks har cikin garin Gumi.
Honorable Hamis A. Fari kenan a majalisar jiha a Zamfara da ke wakiltar yankin Bukuyum. To yanzu ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A madadin filinmu na Ra'ayi Riga a wannan mako, mun daɗa tattaunawa ta musamman kan hasashen saukar ruwan sama cikin damunar bana a Najeriya.
Ba ƙaramin ƙalubale za a samu ba a shekarar damina ta bana.
Akwai wata masifa wadda take faruwa duk shekara da ake ce ma yankewar ruwa. An zo an fara ruwan nan, sai ka je ka ga cewa cikin watan 5 ko watan 6 zuwa 7 sun zo sun nuna ce zai yi tsanani a arewacin Najeriya.
Addu'anmu shine Allah mai iko ya kawo sauƙin abun, amma jihohi waɗanda suke ba da abinci kashi 75 na tabbatar maka yawanci su ne Su ne abun ya shafa.
abin ya shafa.
Shekaran da ya wuce haka aka gaya mana zai faru kuma ta faru. Masu noman shinkafa ma wasu ma har sun je rafi ne ma suke ɗiba ruwa su zo su zuba ma.
Muna ganin da cewa in an ka samu irin wanga report, akwai iri waɗanda ya dace ya zamanto da cewa manoma sun samu sun sa a wannan lokaci.
Mun dai riga mun naɗi wannan shiri wanda zai zo muku a lokacin da aka saba.
To da fatan za a kasance da mu domin jin wannan shiri da aka riƙa aka naɗa a Abuja kuma zai zo muku gobe da maraice idan Allah ya kai mu. To koya masana ke kallon yunkurin ƙasashen ECOWAS na samar da kuɗin bai ɗaya?
To in ka dubi yanayin tattalin arzikin ƙasashen nan guda 15 ƙungiya ta ECOWAS, kusan za ka iya cewa shekaru 10 da suka shige ƙasashe huɗu ne ko biyar suka iya cika wasu daga cikin ƙa'idojin nan. Ashe kaga aiwatar da wannan kuɗin kaman a yanzu dai zai ɗan yi wahala, sai dai an koma an sake wasu tsare-tsare, an ɗaga ƙafa a cikin wa'innan ƙa'idojin da ya kamata kowace ƙasa ta cika kafin a yadda ta shiga cikin wannan kuɗi, kaga akwai matsala kenan.
Akwai cikakkiyar wannan tattaunawa a cikin shirin na hantsi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni amma a taƙaice.
Yau ne za a fara wasa na biyu zagayen 'yan 16 gasar zakarun Turai amma ta Europa League da za a ta taburza takwas. Cikin karawar AZ da Tottenham, Ajax da Eintracht Frankfurt, Bordeaux da Olympiacos da na FCSB da Lyon. Sauran sun hada tsakanin Fenerbahce da Rangers, Pilsen da Lazio Roma da Athletic Bilbao da wanda Manchester United ta ziyarci Real Sociedad da Spaniya. To sai dai da kyar ne idan Harry Maguire da Manuel Ugarte za su buga wa United wasan, waɗanda suka ji rauni a ƙarshen mako a wasan da Fulham ta fitar da ƙungiyar Old Trafford a FA Cup.
Sunana Mu'azu Kabiru Cigabanka daga Alaba International Market da ke jihar Lagos a tarayyar Najeriya, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To hakikanin gaskiya, duba da irin da ƙungiyar ke tafiya biri a shi, ni dai ban da ƙwarin gwiwa a wannan wasa da zan fafata.
A jiya Inter Milan ta je ta doke Feyenoord da cin 2-1 a Netherlands a wasan farko zagayen 'yan 16 Champions League. Bayern Munich kuwa ɗura 3-0 ta yi a ragar Leverkusen a karawar 'yan Jamus. Liverpool ta ci Paris Saint-Germain ɗaya mai ban haushi a Faransa.
Mai magana ya Salisa Magoyan ba Liverpool daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya wasa ne wanda ya ba matuƙa iya wahala. Mun sha wahala iya matuƙa.
Ita kuwa Benfica rashin nasara ta ɗaya ba ko ɗaya hannun Barcelona a gida. Wasa na 11 tsakanin su inda Barcelona ta yi nasara ta biyar da canjar huɗu, Benfica ta ci wasa biyu.
Mai magana Sa'idu Gucci mai Barcelona kawo bakin lambu. Gaskiya ne mun tsallake rijiya da baya. Wannan wasa mai tsaron raga ta Barcelona season ne gaskiya ya yi ƙoƙari matuƙa.
Za a buga karawa ta biyu a makon gobe ranar Talata 11 ga watan Maris. Daga ƙarshe, gwarzuwan Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini karo biyu Petra Kvitova ta ƙara cin karo da koma baya gasar ƙwallon tennis. An yi waje da ita a Indian Wells a jiya ta hannun Barbora Krejcikova wadda take mataki na 70 a jerin masu tennis a duniya. Gasa ta biyu a jerar ta kasa kai bante tun bayan hutun haihuwa na wata 18.
A gaida Muhammad Abdu Maman Skifa wanda zai dawo cikin shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Akwai ƙarin labaran wasannin a shafinmu na bbchausa.com. Liverpool na farautar Kakis, sai Real Madrid na son Konate. Babban labarinmu na cewa me yasa banki ke cajin ku idan kuka tura ko cire kuɗi, sai ku je ku duba. Akwai fatawar Sheikh Jabir Mai Hula kan abu biyar da ba su karya azumi. Sai ko in ce akwai ƙorafin da Natasha ta gabatarwa majalisar dattawa kan sanata a Fabio a shafin mun wallafa, da kuma 'yan Congo na fuskantar hauhawar laifukan da na farashi ƙarƙashin mulkin M23. Duka waɗannan da ma wasu za ku same su har a shafukanmu na sada zumunta. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Awwal Janyau ya haɗa mana shi, sai Daniel Ochai sada ni da ku kuma yi Masani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.